Yan uwa, kamar yadda na iske mai nasiha yana nasihantar mu game da abin da ya shafi kyautatawa da kuma taimako da sauƙaƙawa, musamman ya kajuna yan uwa. To nima a cikin sha Allahu huɗu ba za ta ƙunshi magana akan kyautata ma renon maraya, ma'ana kyautata ma maraya da ɗaukar nauyinsa. Kamar yadda sanannen abu ne tun a da, ballantana lokaci na fitina, lokacin rikici, marayu da ke cikin al'umma ƙaruwa suke ba raguwa suke ba. A kowace anguwa, a kowane yanki, a koma wace jiha, ta dalilin yanayi daban-daban da ke kawo mutuwar magidanta. Duk inda magidanci guda ɗaya ya faɗi, sai ka iske wato an bar baya da yawa, ‘yan kaɗan ke barin baya kaɗan. Saboda haka kuma waɗannan bayan Allah da suke da uba yanzu suka rasa shi, idan al'umma ba ta kama hannunsu ba, to wannan al'ummar a kwana a tashi, waɗannan jama'an da aka wofintas, to su ne za su koma ma al'umma alkaba'i, su ne za su riƙa hana su zaman lafiya da gudanar da harkar rayuwarsu mai kyau. Kana cikin al'umma a gari ko a anguwa, amma waɗannan da kake taimaka ma watan suna ‘yan ƙanana, kana ɗarɗar, kana shayi game da su. Ka dawo daga kasuwarka, amma ba ka son waɗannan matasa su ganka za ka je gida. Wanda da a ce ka ɗauki hanya ta kyautatawa, ba za ka taɓa jin tsoron kowa ba, ba za ka taɓa jin shayin cewa kada ma waɗansu yara ko matasa su ganka ba. Kuma abin Allah ya kiyaye, da wata musiba za ta iya auka maka ta faɗuwar waɗansu maƙiya a kanka, to lallai waɗannan ɗin nan za su iya ba da rayuwarsu a kan su ga cewa ka samu kuɓuta. Amma idan ka ƙi, ko su ba su taɓa ka ba, to ba za su taɓa hitowa a kan a kare ka ba. Saboda haka huɗuba tana cewa mu ji tsoron Allah ya mu bayin Allah. Mu sani Allah subhanahu wata'ala ya sanya duniya ta kasance gona ce wurin shuka abin da za a iske a ranar lahira. Mu sani cewa duk wanda ya guzuri a nan zaman duniya da ayyuka na gari, zai samu ladaddakinsu masu yawa da gwaɓi a wajen Allah ta'ala. Kuma lalle musulunci ya ba da kulawa, kulawa isassa game da maraya, domin maraya ya rasa tausayi da jin kai da tausasawa daga ɓangaren mahaifinsa, tunda baya nan. Wannan maraya wanda mahaifinsa ya mutu yana ƙarami, idan bai samu wani hannu mai tausayi ba wanda zai tausaya mashi, bai samu wata zuciya mai jin kai ba wanda za ta jin kansa, babu shakka wannan maraya a kwan a tashi zai zamo ya karkace a hali da ɗabi'a, zai riƙa tafiya kaɗan-kaɗan ya koma ta'addanci idan ba Allah ya kiyaye shi ba. Dalili kenan manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu wurin kula da maraya da renonsa da ɗaukar nauyinsa, inda yake cewa da ni da mai ɗaukar nauyin maraya kamar haka muke. Sai ya nuni da waɗannan yatsun nasa da manuni da yatsan tsakiya, ya rabe tsakaninsu. Ma'ana akwai maƙwabtaka da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidan aljanna da mutumin da ke ɗaukar nauyin maraya. Saboda haka wajibi ne akan mu tsayu da haƙoƙan marayu, mu ba su kulawa, mu ba su reno mai kyau, mu tarbiyyantar da su, mu karantar da su, mu ɗauki ɗawainiyarsu. Maraya, ɗaukar nauyinsa a cikin al'umma yana sa ita wannan al'umma ɗin ta zamanto al'umma ce mai haɗin kai, mai taimako, wadda babu ƙyashi da ƙin juna a cikinta. Amma idan aka banzatar da sha'anin maraya, to maraya fa zai faɗa tarkon Azzalimai maɓarnata a cikin ƙasa waɗanda suke maƙiya musulunci ne masu saɓo za su fuskantar da shi ya zuwa ga aikata abin da Allah da manzo ba sa so. Maraya idan ya tashi a cikin jama'a, jama'an da ke kula da shi suna girmama shi, suna musanya mashi abin da ya rasa na mahaifinsa na tausasa wadda yake samu daga babansa, to wannan maraya ɗin zai tashi a cikin wannan jama'a yana mai son ta, yana son jama'ar da ke gewaye da shi da kuma al'ummar da take ɗauke da nauyinsa. Amma in ya tashi a cikin jama'an da rinjayesa suke yi, ƙasƙantar da shi suke yi, zaluntar sama suke yi, to lalle zai masu wani irin kallo, kallon maƙiyi ya zuwa ga maƙiyinsa. Zai kuma zamanto daga cikin jama'an da suke ɓarna a cikin ƙasa, ba sa gyara. Saboda zai riƙa faɗa ma ransa in yana zaune, sai riƙa cewa in har mutane sun ƙi kyautata mani, me zai sa ni kuma in kyautata musu? Zai riƙa cewa in har mutane sun hana ni haƙƙina da Allah subhanahu wata'ala ya ce su bani na kulawa, dan me ni zan ba su wani alkhairi na da kyautatawa ta da da'ata? Ku sani ya ku bayin Allah, lalle renon maraya da ɗaukan nauyinsa akwai fa'idoji masu yawa a gidan duniya da ranar lahira. Daga ciki akwai abokantaka da manzo sallallahu alaihi wasallama a gidan aljanna. Daga ciki akwai ɗaukan nauyin maraya da shafa kansa da kwantan mai da zuciya, kai kanka yana sa ka samu sanyin zuciya, yana sa zuciyarka ta yi taushi. Wanda bayan Allah cikin waɗanda suka zamanto waɗanda suka nisanta daga Allah, to akwai masu ƙeƙasassar zuciya. Wa'azi bai masu tasiri. Duk mai ƙeƙasassar zuciya, duk wani kalar wa'azi bai mai tasiri, duk wata huɗuba, duk wata nasiha, mutuwa zuwa makabarta ko ginin kabari yake, in dai zuciyar shi ta ƙeƙashe, to wannan ababen kaf ba su zama mashi wa'azi. To amma daga cikin hanyar da ake samu zuciya ta koma mai taushi, ta riƙa tausayi, tana karɓar nasiha, tana karɓar wa'azi, tana ɗaukar gyara, to akwai kyautata ma maraya, akwai saka mashi jin daɗi da kwanciyar rai a cikin zuciyarsa. Wannan ma fa'ida ce mai girma, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, wani mutum ya kawo ƙarar bushewar zuciyar shi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ka shafa kan maraya, ka ciyar da miskini. Waɗannan ababen guda biyu suna sa mutum ya zama mai tausayi a cikin al'umma. Imamu Ahmad ya fitar da hadisin. Daga cikin fa'idar kyautata ma maraya, alkhairai gamammu masu yawa suna samun mutum a zaman duniya. Arzikinsa zai ƙaru. In yana da marasa lafiya, ko da shi kansa ne, zai riƙa samun sauƙi a rashin lafiyar nashi, zai riƙa samun biyan bukatunsa, zai riƙa samun yayewar damuwarsa da bakin cikinsa a zaman duniya. Shi ma ya zo a hadisin Abu Darda, wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kawo ƙarar ƙeƙashewar zuciyarsa. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, kana son zuciyarka ta yi taushi? Kana son ka riski biyan buƙatarka? Eh, to ka tausaya ma maraya, ka shafi kansa, ka ciyar da shi daga abincinka. In kai haka zuciyarka za ta yi taushi kuma za ka samu biyan bukatunka. Daga cikin fa'idar ɗaukar nauyin maraya shine, ɗaukar nauyin maraya kamar rance ne, kamar bashi ne. Zai zamanto dalilin kai ma tsare maka zuriyarka, a samu mai ɗaukan nauyinta da kula da ita bayan baka nan, a kyautata musu lokacin da suka zama su ma marayu, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa waɗanda da za su bar a bayansu in sun mutu, su bar zuriya masu rauni, ƙanana da 'yan mata, za su shiga sauna, to su masu ji tsoro abin da suke ji ma tsoro ga kansu, su ji tsoron shiga na wasu. Irin kyautatawar da suke so a yi ma nasu 'ya'yan in ba su nan, su ma su kyautata ma 'ya'yan waɗansu waɗanda iyayensu ba sa nan. Domin dukkan sakamako ga jinsin aiki yake tahiya, yanda kai kai ma haka za a yi maka. Abinda ka shuka Kuma shi zaka girba. Wannan kaɗan daga cikin abin da ya shafi fa'idar kenan. A huɗu ba ta biyu take cewa godiya tabbata ga Allah wanda ya wasiya da a kyautata ma marayu, ya yi umarni da kulawa da haƙoƙansu da tsayuwa da al'amarinsu. Sannan bayan haka, bayan Allah, akwai uwa mahaifiya wadda aka mutu aka barta da yara. Ita ce mai ɗaukar nauyin farko ga waɗannan 'ya'ya da aka bari. Kafin a ce ga waɗansu al'umma sun tsayi da ɗaukar wani maraya, uwa ita ke kan gaba, ita ke kewaye su da tausasawarta da jin kanta. Damuwar da suka shiga, ita ma tana da kaso mai girma a ciki. Saboda haka ta cancanci abinda Allah subhanahu wata'ala ya tattalan ma masu ɗaukar nauyin maraya, tana cikin sahun farko ita ma, musamman in ta yi don Allah. Domin da yawa waɗansu uwaye suka tsaya suka tarbiyyanci 'ya'ya waɗanda aka mutu aka bari, abinda mafi yawan mazaje suka kasa ɗauka. An gani, tarihi ya tabbatar da haka. In ka ɗauko tarihi kana neman manya-manyan malamai da aka yi a duniya, mafi yawa za ka iske marayu ne, kuma ta hanyar uwayensu mata suka kai gacin da suka kai. Saboda haka wajibi ne a dukkan al'umma su zamanto suna da wani ƙarfi da taimako ga wannan baiwar Allah ita kan kanta. Da yawa za ka iske tunanin masu kyautata ma marayu ya tsaya kan 'ya'yan ne, a sai musu sutura, a kai su makaranta, a biya kuɗin makaranta, masu ƙoƙarin kenan. Amma me ake ci yau da kullun, safe, rana, dare, hankalinsu bai je ga wannan ba. Sai aka ce an bar uwar kawai. To aiko ɗaukar nauyin abinci safe, rana, dare, kai kanka magidanci ka san yadda matsayin abin yake, ballantana ita da ke zaune a cikin gida. Saboda haka ɗauki ɗawainiyarta ita ma, a ƙarfafa ta, a ba ta agaji da taimako, a kiyaye mata mutuncinta, a taimaka mata wurin isar da wannan saƙon da take ɗauke da shi na kyautata ma marayu da ɗaukar nauyinsu. Kada a bari wani ya yi amfani da raunin wannan mata da raunin waɗannan 'ya'ya da ba su da wani yanzu tsayayye a kansu, uba kenan, a zo a karkatar da yanayinta, a karkatar da yanayinsu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya Allah, ina riskar da laifi ga wanda ya ci haƙƙin abin nan masu rauni guda biyu, su ne maraya da kuma mace. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa me kai komo game da ɗaukan nauyin matar da mijinta ya mutu da miskini, matsayinsa kamar matsayin wanda ya tafi jihadi fi sabilillahi ne, matsayinsa kamar matsayin wanda ya riƙa yin azumi ne, azumin nafila ko da yaushe, ko yake kiyamun laili duk dare ko da yaushe. Saboda haka kowane mutum ya tunani, ya nazari, ya gani cewa abin da ya sauka ga waninsa har ya bar 'ya'ya suka zama marayu, shi ma fa watan wata rana zai sauka a kansa, kuma shi ma zai bar 'ya'ya su koma marayu. Saboda haka mai hankali shine wanda yake kwaɗayi da so ya zamo ma marayu waɗanda ke gabansa yanayi na kyautatawa da ɗaukar nauyi irin yadda yake son shi ma idan ya bar duniya a samu mai ɗaukar nauyin 'ya'yansa da kuma kyautata musu. Saboda haka mu ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Allah ya shirya mana zuri'an mu. Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu akan daidai. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وبارك عليه. اما بعد, فاتقوا الله عباد الله, واعلموا ان الله تعالى جعل الدنيا مزرعه للاخره، وان من تزود في الدنيا بالاعمال الصالحه وجد الثواب الكبير والعطاء الجزيل عند الله عز وجل.
ولقد اعتنى الإسلام عناية بالغة باليتيم، لأن اليتيم فقد جهة الحنان والعطف والشفقة، فهذا اليتيم الذي مات أبوه وهو صغير إذا لم يجد اليد الحانية التي تحنو إليه والقلب الرحيم الذي يعطف عليه، فلا شك أن هذا اليتيم سيدرج نحو الانحراف ويخطو شيئا فشيئا نحو الإجرام. لذا حثنا النبي صلى الله عليه وسلم على رعاية اليتيم وكفالته، حيث قال صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا، وقال بإصبعيه السبابة والوسطى. رواه البخاري. فيجب علينا أن نقوم بحقوق اليتامى من الرعاية والحضانة والتربية والتعليم والكفالة. وكفالة اليتيم تساهم في بناء مجتمع سليم خال من الحقد والكراهية، وإذا أهمل شأنه وقع فريسة للظالمين الفاسدين ولأعداء الإسلام الآثمين، ووجهوه إلى ما لا يرضي الله والرسول. واليتيم إذا نشأ في بيئة ترعاه وتكرمه وتعوضه عما فقده من عطف أبيه، شب محبا لمن حوله وللمجتمع الذي يعيش فيه. وأما إذا نشأ في بيئة تقهره وتذله وتظلمه، نظر إلى من حوله وإلى المجتمع كله نظرة العدو إلى عدوه، وصار من الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون، لأنه سيقول لنفسه: إذا كان الناس لم يحسنوا إلي فلماذا أحسن إليهم؟ وإذا كانوا قد حرموني حقي الذي منحه الله لي فلماذا أعطيهم شيئا من خيري وبري؟ واعلموا عباد الله أن لكفالة اليتيم فوائد وثمرات كثيرة في الدنيا والآخرة، فمنها صحبة الرسول صلى الله عليه وسلم في الجنة، لقوله عليه الصلاة والسلام: أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين. ومنها أن كفالة اليتيم والمسح على رأسه وتطيب خاطره يرقق القلب ويزيل عنه القسوة. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا شكا إلى النبي صلى الله عليه وسلم قسوة قلبه، فقال: امسح رأس اليتيم وأطعم المسكين. أخرجه أحمد ورجاله رجال الصحيح. ومنها أن كفالة اليتيم تعود على الكافل بالخير العميم في الدنيا بزيادة الرزق وشفاء المرضى وقضاء الحوائج وتفريج الكربات. فعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل يشكو قسوة قلبه، قال: أتحب أن يلين قلبك وتدرك حاجتك؟ ارحم اليتيم وامسح رأسه وأطعمه من طعامك يلن قلبك وتدرك حاجتك. رواه الطبراني بسند حسن. ومنها أن كفالة اليتيم حفظا لذريتك من بعدك، وقيام الآخرين بالإحسان إلى أولادك الأيتام. قال الله تعالى: وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. فالجزاء من جنس العمل، وكما تدين تدان، وكما تزرع تحصد. هذه بعض ثمرات وفوائد كفالة اليتيم في الدنيا والآخرة، فاعلموها واعملوا من أجلها لتفوزوا بسعادة العاجل والآجل. عباد الله، استغفروا ربكم إنه كان غفارا. الحمد لله رب العالمين، أوصى بالإحسان إلى الأيتام وأمر لهم بجميل الرعاية وحسن القيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ثم أما بعد، عباد الله، فالأم هي الكفيلة الأولى لأبنائها، تحفهم بعطفها وحنانها، وتقاسمهم الحزن على فراق زوجها، وتحمل هم رعايتهم وتنشئتهم كما لو كان أبوهم حاضرا موجودا. إنها الجديرة بما أعد الله تعالى للكافلين للأيتام. إنها الجديرة بما أعد الله تعالى للكافلين للأيتام. وكم أثبتت أمهات في تربية أولادهن ما عجز عنه كثير من الرجال. فواجب على المجتمع أن يكون لها سندا وعونا، وواجب على المجتمع أن يحفظ كرامتها ويعينها على أداء رسالتها، وألا يسمح لأحد أن يستغل ضعفها وضعف صغيرها وحاجتها وقلة حيلتها. قال صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أحرج حق الضعيفين اليتيم والمرأة. أخرجه أحمد وابن ماجه. وقال أيضا: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله، أو كالذي يصوم النهار ويقوم الليل. فليتذكر كل إنسان أن ما نزل بغيره فترك أولاده أيتاما قد ينزل به هو الآخر فيترك أولاده أيتاما. فالعاقل هو الذي يحرص أن يكون لليتيم كما يحب أن يكون الناس لأبنائه في حياته وبعد مماته. فاتقوا الله عباد الله، وأدوا ما أوجب الله عليكم في شأن اليتامى وأموالهم، فإنهم أبناؤكم وأمانة في أعناقكم. والله الموفق والهادي إلى سواء السبيل. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الموحدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم وفقنا السداد والتوفيق لما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا السداد والتوفيق لما تحبه وترضاه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.